Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Rasulallah, kada ka damu da izgilancinsu, domin wannan ita ce sunnar Allah cikin manzanni. Hakika an yi izgilanci ga manzanni kafin kai, amma a ƙarshe izgilancin masu izgilanci sai ya koma kansu. Wata wannan kamar tasliya ne, kwantar da hankali ne Allah subhanahu wa ta'ala yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa fa izgilanci ba za a daina ba. Waɗannan da suke izgilancin suna ganin ta yaya kai ba kai ka cancanta ba. Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Kai ba kai ka cancanta ba, ba kai ne zaka ka cancanci ka zama manzo ba. Koko suna bibiyan ku, suna gani ko irin abin da ra'asul munafiqin yake yi in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce ya riƙa rufe hancinsa da rigansa, wai abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana masu wari, wal iyadu billah. To irin wannan izgilancin kala kala da suke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an yi wa manzannin da suke kafin kai. Sunna ce ta Allah a cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala yake aikowa, kowanne an masa irin wannan. To amma a ƙarshe, fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Waɗanda suke istihza'in, suke izgilancin, yaya makomansu ya ƙare? Sai gashi ko dai sun zo sun zama azilla, sun zama ƙasƙantattu, sun zo a makare, sun makara. Duk da dai ba a makara cikin karɓan gaskiya, ko wanda ya zo a ƙarshen ya fi bai zo ba gaba ɗaya, amma dai aƙalla waɗancan da suke rainawa suna ganin su ƙasƙantattu sai suka zama maɗaukaka a kansu. Sai ga.